A yau muna ranar 24 ga watan 6 shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 7 ga watan 2 shekara 2021. Muna cikin Kitabul Manaqib. Na'am? Ban ji ba? Me nace ni? Bakwai nace? To, 6 ga watan 2 2021. Na'am. Muna cikin Kitabul Manaqib a babi na 25 akan hadisi na 3632. Na'am. Darasi na 409 insha Allah. Na'am.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثني أحمد بن إسحاق قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: انطلق سعد بن معاذ مؤتمرا. قال: فنزل على أمية بن خلف أبي صفوان، وكان أمية إذا انطلق إلى الشام فمر بالمدينة نزل على سعد، فقال أمية لسعد: انتظر حتى إذا انتصف النهار وغفل الناس انطلقت فطفت. فبينا سعد يطوف إذا أبو جهل، فقال: من هذا الذي يطوف بالكعبة؟ فقال سعد: أنا سعد. فقال أبو جهل: تطوف بالكعبة آمنا وقد أويت محمدا وأصحابه؟ فقال: نعم. فتلاحيا بينهما. فقال أمية لسعد: لا ترفع صوتك على أبي الحكم فإنه سيد أهل الوادي. ثم قال سعد: والله لئن منعتني أن أطوف بالبيت لأقطعن متجرك بالشام. قال: فجعل أمية يقول لسعد: لا ترفع صوتك، وجعل يمسكه، فغضب سعد فقال: دعنا عنك، فإني سمعت محمدا صلى الله عليه وسلم يزعم أنه قاتلك. قال: إياي؟ قال: نعم. قال: والله ما يكذب محمد إذا حدث. فرجع إلى امرأته فقال: أما تعلمين ما قال لي أخي اليثربي؟ فقالت: وما قال؟ قال: زعم أنه سمع محمدا يزعم أنه قاتلي. قالت: فوالله ما يكذب محمد. قال: فلما خرجوا إلى بدر وجاء الصريخ قال له امرأته: أما ذكرت ما قال لك أخوك اليثربي؟ قال: فأراد ألا يخرج، فقال له أبو جهل: إنك من أشراف الوادي، فسر يوما أو يومين. فصار يومين معهم فقتله الله.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا أحمد بن إسحاق، حدثني أحمد بن إسحاق. Imam Bukhari ya ce ya karbo hadisin daga Ahmad dan Ishaq, shi kuma ya karɓi hadisin daga Ubaidillah dan Musa, shi kuma daga Isra'il dan Abi Ishaq, daga Amr dan Maimun, daga Abdullah dan Mas'ud radiyallahu ta'ala an. قال عبد الله بن مسعود ya ce انطلق سعد بن معاذ رضي الله عنه. سعد بن معاذ ya tafi, wato ya je yayi umra kenan, mu'tamiran, ya tafi don yayi umra. Sa'ad bin Mu'adh kuma mun sani as-sahabi al-ansari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalansa, inna lil qabri damma law naja minha ahadun la naja Sa'ad bin Mu'adh. Akwai wani matsin da kabari ke yi wa mutane, da a ce akwai wanda zai tsira, da Sa'ad ya tsira daga wannan ɗin. Kaga akwai nuna falalansa daga mankaba ce gare shi. To ya je yayi umra, wato wannan bayan hijira kenan, a lokacin ba ya budin Makka ba. Ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, sahabbai suna neman izini a wajen shi su zo su yi umra. Shine ke cewa mu'tamiran. Qala ya ce fa nazala ala Umayya ibn Khalaf Abi Safwan, sai sauka a wajen abokinsa Umayya dan wato Abi Khalaf. Shi Umayya ibn Khalaf Abi Safwan ya kasance suna da mu'amala tare da shi Sa'ad bin Mu'adh ta taimakekeniya. Wa kana Umayya idan talaqa ila Sham famarra bil Madina nazala ala Sa'd. Shi Umayya daga Makka idan ya tashi zai je Sham, da yake tafiya ce doguwa, sai ya zango a garin Madina. In ya sauka a Madina, mai masaukinsa shine Sa'ad bin Mu'adh. To lokacin da Sa'ad bin Mu'adh kuma ya tashi ya zo Makka, tunda mushrikai sun mamaye dukkan gidaje, sun mai da komai nasu, saboda haka Sa'ad bin Mu'adh bai da masauki sai a wajen wato Umayya. Shi ne yake cewa kamar yadda shi Umayya yake sauka a Madina a wajen Sa'ad, shine Sa'ad kuma ya sauka a wajen Umayya. Faqala Umayya li Sa'ad, Umayyatu sai ya ce da Sa'ad bin Mu'adh, intazir hatta idan tasafa an-nahar, ka saurara har idan rana ta yi tsakiya, ma'ana idan 12 rana ta yi kenan, lokacin da rana ta yi zafi sosai mutane za su takaita daga yawo, masu ɗawafi a Ka'aba ma za su yi ƙaranci. Shine a wannan lokacin wa ghafalan nasu, mutane sun gafala, kowa yana wato hutawa. A wannan lokacin in talabta fatufta, sai ka je ka yi ɗawafi. Kaga ya bashi kyakkyawar shawara. To a yayin da aka yi ittifaki akan haka, fa baina sa'dun yatufu, yayin da Sa'ad ya je yana tawafi a ɗakin Ka'aba tare da shi ga Umayya mai masaukinsa, idza Abu Jahlin, sai kwatsam ga Abu Jahl, abinda ake gudu ya faru. Fa qala man hadha alladhi yatufu bil Ka'aba? Kaga ya ɗauka kamar gidansu ne, don ba wanda zai dawafi sai da sanin su. Wane ne wanda yake dawafin na a ɗakin Ka'aba? Fa qala Sa'adun, Sa'ad ya ce ana Sa'adun, ni ne Sa'ad. Kaga jaruntaka. Fa qala Abu Jahl, Abu Jahl ya ce tatufu bil Ka'bati aminan wa qad awaytum Muhammadan wa ashaba. Ya za a yi ka zo kana dawafi a ɗakin Ka'aba a cikin aminci da kwanciyar hankali, alhali kun baiwa Muhammadu masauki da shi da sabon shi, kun ba su wuri, kun karɓe su? Saboda haka wannan abun bai kamata da kai ba, bai dace ba, yi da hakkin ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba tunda an baiwa maƙiyinsu masauki. To fa da Abu Jahal ya faɗi haka, faƙala na'am, Sa'ad ya ce eh, mun ba shi masauki da shi da sahabbansa. Fatala haya bainahuma, ay takhasama bainahuma, sai suka yi kace nace, hayya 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 hayya, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa. Faƙala Umayyatu, sai Umayya ya ce da Sa'ad, la tarfa sautaka ala Abil Hakam, kada ka ɗaga muryanka akan Abil Hakam, shine Abu Jahal kenan. Fa innahu sayyidu ahli alwadi, shine fa shugaba na wannan ƙasar, wannan kwarin gaba ɗaya shine shugaba. Thumma qala Sa'd, sai Sa'ad ya ce wallahi la in mana'tani an atufa bil baiti la aqta'anna matjaraka bis Sham.
Allahu akbar.
Wallahi in ma shine shugaban ku ɗin, idan har zai hana ni yin dawafi a ɗakin Ka'aba, to ni kuma ina da hanyar da zan toshe muku, shine fataucin ku da ake tafiya Sham, ni kuma zan sa a tare in hana ku wucewa daga Makka zuwa Sham ta hanyar Madina. Da ya faɗi haka, ƙala ya ce faja'ala Umayya ya kulu li Sa'ad. Sa'ad, Umayya yana ba shi haƙuri, yana natsar da shi, yana cewa la tarfa sautak, kada ka ɗaga muryanka. Wa ja'ala yumsikuhu, har ya kai ga wato Umayya yana riƙe Sa'ad ɗin, kar ka ɗaga muryanka, ka yi haƙuri. Fa ghadiba Sa'adun, Sa'ad sai ya fusata. Fa qala, ya ce da'na anka, kai ƙyale ni, kai ɗin ma fa, da'ni anka, fa inni sami'tu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaz'umu annahu qatilak. Ni na ji Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yaz'umu ay yaqulu, yana cewa shi zai kashe ka. Kai Umayya da kake cewa karin daga muryata, to kai ma annabi ya ce zai kashe ka. Qala, ya ce iyaya, ni din kuma? Qala na'am, ya ce eh, kai din. To fa qala, sai ce wallahi ma yakdhibu Muhammad, duk da bai imani ba, wallahi Muhammadu baya faɗin ƙarya. Idza haddatha, idan har yayi magana, to Muhammadu magana sa tabbas ce. To me zai faru? Sai ya gudu ya koma gida.
Faraja'a ila imra'atihi faqala, ya je ga matarsa zai ke cewa, amma ta'lamina ma qala li akhi al-yathribi, shin baki sani abin da wannan abokina mutumin Yasrib, Madina kenan, baki ji abin da wannan abokina da muka sauke shi yake gaya mun ba? Faqala, sai ta ce, wa ma qal, me ya ce? Qal, Umayya ya ce, za'ama annahu sami'a Muhammadan yaz'umu annahu qatili. Shi yana ce min ya ji Muhammadu na cewa shi zai kashe ni. Qalat, sai matan mata ba da ansa da cewa, fa wallahi ma yakdhibu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wallahi Muhammadu bai faɗin ƙarya. Kaga wanda Allah bai shirye da shi ba, ba zai shirye ba. Duk sun san da haka, in har annabi ya faɗi magana sun san gaskiya ce, amma kuma fa ba za su yi imani ba. Fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina bi ayatina yajhadun. Ba sa ƙaryatawa, sai dai jayayya da ayoyin Allah suke, amma sun gama sanin annabi shi mai gaskiya ne, shi mai amana ne, sun ga aya tare da shi, amma Allah bai so su da shirya ba. Ba zai baka mamaki ba wanda yana ganin ayoyi akan idansa, ga annabin kansa a gabansa, bai imani da shi ba, amma kai tsakaninka da shi shekara 1000 da wani abu baka gan shi ba, labari ya iso gare ka a rubuce cikin littattafai, amma sai kai imani da shi, sai kana so ka gan shi. Wannan zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi hadana ila al-islam. A yadda ake faɗa da addinin musulunci a yau a duk duniya, an yi faɗa da musulunci da kuɗi, da makamai, da cututtuka, da ƙarerai, ba abin da ba a yi ba, wanda ka sani da wanda baka sani ba, don a rusa addinin musulunci. Amma har yau addini kamar ruwan dare ne, yana malala, yana shiga gidajensu. Duk yadda ake ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani zai zo ya ce zan musulunta, sai ya karɓi kalmar shahada. Kwanan da na gani wani gari mutane sama da 200 suka musulunta a cikin gari guda, a lokaci guda suka karɓi kalmar shahada. A lokacin da wani kuma yana ƙoƙari ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da rigar musulunci, irin wannan tababbe na Kano. Allah ya saka wa gwamnan jihar Kano. Kuma irin wannan mataki ya kamata a ɗauka tun da wuri. Irin wannan muka so a ɗauka a Borno tun lokacin farkon Boko Haram, lokacin da Sheikh Jafar rahimahullahu yake cewa wannan fitina a tana ƙarama, ruwa kofi ɗaya na iya kashewa, amma idan ta girma fa tankoki ba za su iya kashewa ba. Mu mun faɗa, wasu ma sun faɗa, muna ganin abin da ke faruwa. Wa'annan da suke zuwa jeji suna training, wa'annan da suke kona certificate, ana taruwa sai a ce mana ai ba abin da za su yi, ai muna cikinsu. Wallahi haka aka gaya min. Tsakanina da ma'aikacin, ni da shi Allah ne na uku. Nake ce masa wannan abun yanzu kuna gani kaza da ke faruwa, kaza da ke faruwa, a akwai mutanenmu, ba abin da za su iya yi. Khutta ce mukhattata, tsararren abu ne. Mu abin da za mu shi shine qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Abin da Allah ya kaddara zai faru zai faru. To amma sakaci an yi shi a wancan lokacin, an yi sakaci ba na wasa ba. Da wannan na Kano ma idan aka yi sake, abin da zai haifar Allah kaɗai ya sani. Don masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su zuba hannu a cinya suna kallo ana cin mutuncin sahabban Annabi, ana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tabargaza cikin hadisi da jahilci.
In wasu sun natsu, wasu ba su natsu ba. Wasu za su iya ɗaukan hukunci a hannunsu a lokacin da ma ba a sani ba. Kuma manufa ce wannan, kar ku ɗauka shi kaɗai yake yi da kansa. Ai aƙida ce sananniya, yadda Mai Tatsi ne ta gwada, Boko Haram sun gwada, su ma suna so su gwada. Ba yau ba ake shigar da makamai ƙasan nan. Shekarun baya a jihar Kano ne aka kama wasu makamai a cikin rami na wani mutumin Lebanon. Wace aƙida ce? Allah ya samu gane. Suka ce wallahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi ƙarya ba. Qala, ya ce falamma kharaju ila Badrin, ana nan har yaƙin Badar ya faru. Yayin da suka fita Badr, waja as-sarikhu, mai shela ya zo yana shela, yana kiran mutane, maza ku fito, za a je yaki, za a je yaki. A wannan lokacin qalat lahum ra'atu Umayya kenan, matarsa sai ta ce da shi, amma zakarta ma qala laka akhuka al-yathribi? Baka tuna abin da abokinka mutumin Yathrib din ne ya faɗa ba, na cewa Muhammadu zai kashe ka, kuma zaka je Badar ka haɗu da Muhammadu? Qala, ya ce fa arada Allah ya khuruj, sai ya so kar ya fita, tunda matar shi ta tunatar da shi kar ya fita ya zama ajalinsa. Annabi ko sun ma sun ce annabi bai faɗin ƙarya. Ai in ya zauna a gida aka yi Badar bai mutu ba, ai an karyata maganan annabi. Kamar wannan shine yadda Allah yake ba da labarin mushrikai waɗanda suke kafirci kuma za su mutu akan kafirci. Suna nan raye, sun ji din baya da suka iya. Ba Allah ya ba mu labarin Abu Lahab ba? Ba yana raye ayar ana karantawa ba? Tabbat yada Abi Lahabin, da shi da matarsa sun musulunta ne? In sun isa su musulunta mana don su karyata ayar. Ba zai yiwu ba. Abinda Allah ya faɗa haka zai tafi. To haka annabi da ya faɗa za a kashe shi, ya zo fa arada Allah ya khruj, ya so kar ya fita. Fa qala lahu Abu Jahal, Abu Jahal ya ce da shi, innaka min ashrafil wadi, kai kana daga cikin manya-manyan wannan kwarin, wato garin Makka kai ne manya, yana kana daga manya, in baka fita ba wasu za su yi sakaci. Saboda haka fasir yawman aw yawmain, kai zo mu tafi kwana ɗaya kwana biyu sai ka dawo. Fasara yawmain, sai ya tafi da shi kwana biyu din. Anan fa me ya faru? Fasara yawmain ma'ahum fa qatalahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Ai a Badr kafin a yaƙin, kafin mushrikai su zo a haɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi sahun muminai, ai ya zo tsakiyar filin ya zana wurare, ya ce hadha masra'u fulan, ga inda gawan wane zai faɗi, ga inda katon wane zai faɗi, ga inda wane zai faɗi. Sai da annabi ya zana wuraren, kuma a wajen aka ga gawawakinsu sallallahu alaihi wasallam. Na.
قال رحمه الله: حدثني عبد الرحمن بن شيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن المغيرة عن أبيه عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رأيت الناس مجتمعين في صعيد، فقام أبو بكر فنزع ذنوبا أو ذنوبين، وفي بعض نزعه ضعف، والله يغفر له. ثم أخذها عمر فاستحالت بيده ضربا، فلم أر عبقريا في الناس يفري فرية حتى ضرب الناس بأطن. وقال همام عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: فنزع أبو بكر ذنوبين.
Malam rahimahullah ya ce haddathana Abdurrahman bin Shaybah, Abdurrahman bin Abdul Malik bin Muhammad bin Shaybah shine yake cewa haddathana Abdurrahman bin al-Mughira an abihi an Abi Musa an Musa bin Uqbata an Salim bin Abdullah bin Umar an Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Ra'aytu an-nasa mujtami'ina fi sa'idin, na ga mutane suna tare a farfajiya guda, a fili guda. Wannan wani irin gani? Ru'ya manamiya, a mafarki ne annabi Allah ya buɗe masa ya gani. Wannan hadisin Imam Bukhari ya kawo shi a babina naz'il ma'i min al-bi'r, ya kawo shi. Hadisin yana can gaban, Allah ya kai mu wajen hadisi 6000 da ɗoriya yana ciki. Yace na ga mutane suna tare a sa'idi guda, farfajiya guda. Faqama Abubakrin fa naza'a dhanuban, sai Abubakar ya tashi ya cire dhanub, guga guda sai ya cire. Hadisin a nan kamar a yanke ne, a can ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ya tashi yana cire ruwan, yana cirewa sai Abubakar ya zo ya karɓe shi. Abubakar sai ya fara cirewa, sai ya cire zanuban guga ɗaya, au zanubaini ko kuma guga biyu. Wa fi nas'ihi wa fi ba'd nas'ihi da'fun, a wani cirewan da yake yi din akwai rauni. Wallahu yaghfiru lahu, Allah zai gafarta wa Abubakar. Thumma akhadhaha Umar, sai Umar ya karɓi wannan guga. Fastahalat bi yadihi gharban, wannan guga ƙarami din da ya karɓa sai zama katon guga irin wanda ake shayar da raƙuma. A hannun Umar sai ya zama haka. Falam ara, ban taɓa gani abkariyan kwararre ba fin nasu cikin mutane, ya firi farya, yana aiki irin mai na Umar ɗin mai ban mamaki. Hatta daraban nasu bi atan, har sai da mutane suka je suka buga wato abin zaman su a atan. Atan shine ma'atin al-ibl, wato inda raƙuma idan suka zo shan ruwa suke sauka kamar garken su, shine atan, ma'atin al-ibl. Wa qala Hammam, Hammam ya ce wa an Abi Hurairata, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa naza'a Abu Bakrin dhanubaini. Babu shakku kenan a wancan din, dhanuban aw dhanubain akwai shakku na rawi, to a nan babu shakku. An fahimci hadisin? Eh, dhanuban aw dhanubaini wannan na farkon ne ai, amma a ƙarshen ya ce dhanubaini a nan ɗin har yanzu to ba ma'ana ai a hakan, tunda a can zanuban au zanubaini akwai shakku. Ya kawo wannan ruwaya ne don ya tabbatar mana babu shakku din, shi yasa zanubaini kaɗai din yafi akan zanuban au zanubaini kuma a karo na biyu.
Amma akwai jeren hadisi daban da Akwai hadisi da kamar a gurin mu nan an tsallake.
Na'am.
Akwai hadisi da حدثنا Abbas
Walid.
حدثني Abbas bin Walid. Na'am.
To a wajena yadda muka yi din shine daidai. Wannan hadisin muka ce ru'ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa a mafarki na wannan. Fassara wannan hadisin shine Abubakar ya tashi ya karɓa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shine muka ce a wancan ruwayar da mu ambata ba, shine yake ɗiba ruwan yana cirewa, sai Abubakar ya karɓa. Wannan khilafa kenan. Annabi yana shugabantar al'umma, da ya koma ga Allah Abubakar ya zama khalifa. Sai gashi na Abubakar ya yi cirewa sau ɗaya ko sau biyu, kuma a cikin wani sashi na cirewa akwai rauni. Ma'ana Abubakar tsawon lokacin da ya yi a shugabancin baya da tsawo, baya da yawa. Sannan kuma Abubakar bai samu ya buɗe garuruwa ba. Saboda me? Saboda hurubun ridda. Annabi yana komawa ga Allah sai ga wasu sun yi ridda, wasu sun yi da'awan annabta, wasu sun yi abin da suka yi. To wannan shi yasa wato Abubakar bai samu daman haka ba. Da Umar ya karɓa, sai annabi yake cewa wallahu yaghfiru lah, Allah zai gafarta masa. Anan malamai suka ce ba don Abubakar ya yi kuskure a shugabancinsa ba, a'a, wannan salo ne na magana don a ƙarfafa magana. Larabawa a cikin magana suna irin wannan. Kuma mutum zai ce yarhamullahu walidai kaza kaza, Allah ya gafarta wa iyayenka, duk da maganar iyayenka din ba su zo ba, don a kyautata maganan dai a tafi. Shikenan annabi sai ya ce Allah zai gafarta masa. Sai ce gugar sai ta girma a hannun Umar. Kenan daular musulunci futuhat.
Futuhat ya dinga, garuruwa suka dinga karuwa, mutane suka dinga shiga musulunci. Annabi ya ce ban taba ganin abkari kwararre ba a cikin shugabancinsa irin Umar, saboda irin yadda ya adalci da zuhudu. Duk wata siffa ta shugabanci in kana so ka karanta tarihin Umar radiyallahu anhu, zaka ga wannan. To gashi nan yayi nashi har garuruwa suka budu, mutane suna sa'idin ne, amma daga wannan sa'idin har suka je inda za a je a shayar da dabbobi, ma'ana garuruwa musulunci ya dinga yaɗuwa a sassanin duniya kenan ko ina. Kuma mafarkin haka ya tabbatar ko kuwa ya gani a mafarki kuma haka ne, don khilafan Abubakar shekaru 2 ne da wata 3 da kwana 20, amma na Umar sama da shekara 10. Kuma da Abubakar ya magance matsalar ridda, yanzu sai buɗi. Da ba murkushe ma'abotar riddan nan ba, to da matsala musulunci ba zai sake samun ƙarfi ba. Shi yasa ake cewa Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa addinin musulunci da wato Imamu Ahmad a lokacin alƙawul bi khalqil Qur'an, kamar yadda ya ƙarfafa musulunci da Abubakar a lokacin ridda. A lokacin riddan nan da aka yi sake-sake, aka yi sako-sako, aka ce ato a ƙyale su, ato su ma ai suna da fahimta, ai akwai yanci, ai akwai ai to da musulunci ba zai zo mana ba. Daga wanda za su ce su annabawa ne gari ɗaya sai kaga annabawa 7 10, kamar yadda yanzu ake da waliyai ko ba iyaka waliyai da ake nadawa, amma na Allah ai Allah kaɗai ya san yawansu, amma wanda ake nadawa muke magana. To Abubakar ya murkushe wannan, Allah ya ƙarfafa musulunci. To duk wanda zai yi wasa da addini a wancan lokacin ya san cewa akwai abin da yake jiransa, don ba zai yi ayi addini ba hukunci ba, dole sai da doka. Ha, inna Allah yanzilu min as-sultan ma la yanzi'u bil Qur'an, yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil Qur'an. Allah zai kawo wato canji na abu, za a samu hana wani abun da shugaba wanda ba za iya a yi shi da Alkur'ani ba. A nan ba ana nuna maka Ƙur'ani a ƙasa ba. Ƙur'ani sau nawa yake ce mana giya haramun ne, amma ba da aka samu wani gwamna ne ko wani shugaba ne, wani chairman ne, wani wane ne ba, za a je a rusa gidan giyan, za a je a hana gidan karuwai din. Ku da kuke wa'azin kun taɓa yi? Sau nawa kuke ce haramun ne? Tunda kuke wa'azi, malamanku suna wa'azi, kakanninku suna wa'azi, ana cewa giya haramun ne, caca haramun ne, zina haramun ne, kaza haramun ne. Akwai wanda ya motsa ƙwallon rigarsa? Amma da shugaba ya zo a hukuncinsa ba, an zartar. Saboda haka shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya sa mu gane. Na'am.
قال رحمه الله: حدثني عباس بن الوليد النرسي قال حدثنا مؤتمر قال سمعت أبي حدثنا أبو عثمان قال أنبئت أن جبريل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أم سلمة فجعل يحدث ثم قام، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأم سلمة: من هذا؟ أو كما قال. قالت: هذا دحية. قالت أم سلمة: أيم الله ما حسبته إلا إياه حتى سمعت خطبة النبي الله صلى الله عليه وسلم بخبر جبريل أو كما قال. قال: قلت لأبي عثمان: ممن سمعت هذا؟ قال: من أسامة بن زيد.
Malai rahimahullah ya ce haddathana Abbas ibn Walid an-Narsi qala haddathana Mu'tamir qala sami'tu abi haddathana, ya ce yaji baban shi yana zantar da su, ba shi kadai baban ya gaya ba, shi yasa ya kawo amiri na jam'i din. Na'am, baban ba wato baban shi ya ce haddathana Abu Uthman qala umbitu. Abu Uthman yake cewa an bani labari. Luwa ya bashi labarin? Usama bin Zaid ne bashi labari kamar yadda ya ji kaji a ƙarshen. A ina kaji wannan? Yace naji daga Usama bin Zaid. Yace ya je ce qala, ya ce Umbitu anna Jibril alaihi salam ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam. An labarta mun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Jibrila ya zo masa, wa indahu Ummu Salama. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Ummu Salama tana kusa da shi, sai ga Jibrilu. Fa ja'ala yuhaddithu, sai ya kasance yana bashi labari, shi Jibrilu yana zance da manzo sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama, sai ya tashi ya tafi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Ummi Salama, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ummu Salama radiyallahu anha, man hadha, waye wannan? Ma'ana kin san ko waye wannan? Au kama qala, ko kuma wani kamar yadda annabi ya faɗa, saboda shakkun lafazin da annabi ya faɗa yake cewa au kama qala. Wannan ladabi ne tare da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma neman kaucewa wato faɗin abin da ba haka annabi ya faɗa ba. Idan ka faɗi hadisi, idan kana baka dabbata lafazin hadisin ba, a ƙarshe sai ka ce au kama qala rasulullah, ko kuma kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, don ka kuɓutar da kanka. Qala ya ce, qalat, sai Ummu Salama tace, hadha Dihiya, Dihiyatul Kalbi kenan, wanda shi Dihiya yana da kyakkyawan halitta, kuma Jibril alaihi salam yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffar Dihiya din. In an gani za a ce shi ne, ashe Jibrilu ne ya zo. Sai ta ce Dihiya ce, Annabi kuma ya shiru bai ce mata wane ba. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama ta ce, aimullah, wato ina rantsuwa da Allah, ma hasibtuhu illa iyya, wallahi ban taba tsammani ba cewa wani mutum ne sai dai Dihiya din ne. Hatta sami'tu khutbatan nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da na ji khutbar manzo sallallahu alaihi wasallam bi khabari Jibril, da labarin Jibril. Indi bi khabari Jibril, indakum yukhbiru an Jibril kenan, yana ba da labari game da Jibril. Anan ne ta gane, shi yasa a nan ya ce au kama qal. Wato tace yayin da na ji annabi yana ba da labarin Jibril din, sannan na gane cewa wancan din ba Dihiya ba ne, Jibril ne. Me yasa ta gane? Saboda ta ji lafazan yadda suke magana tsakanin Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam a siffar Dihiya din, ita ta ji maganar. Da annabi ya zo yake cewa Jibrilu ya ce kaza kaza, sai ta hada da wancan maganar da abin da yanzu yake faɗa ɗaya ne. Sai ta ce a nan na gane cewa ashe wancan ba Dihiya bace, Jibrilu ne. Qala, ya ce fa qultu li Abi Uthman, sai nace da Abi Uthman, mimman sami'ta hadha, a ina ka ji wannan hadisin, wa ya gaya maka? Sai ce daga wa? Yace min Usama bin Zaidin. Kenan umbi'tu din an ba'ahu Usama bin Zaidin radiyallahu anhu. Na'am.
قال رحمه الله: باب قول الله تعالى: يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Afwan, ba mu yi magana menene shahid na wannan hadisin ba.
Shine yanzu nake tambaya.
Wane ne wanda mala'ika zai zo masa da labari na gaibu? Annabi ne. Jibrilu ya zo ya bashi labarin, ya zo ya sanarwa al'umma, alama ce ta cewa har yanzu shi annabi ne. Alamar nubuwa da min haithu annahu akhbarahu bil mughayyabat. Wannan shine. Na'am.
Yana zuwa musu da sifofi daban-daban.
Daban-daban haka. Na'am.
قال رحمه الله: باب قول الله تعالى: يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Na'am, wasil.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن اليهود جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له أن رجلا منهم وامرأة زنيا، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تجدون في التوراة في شأن رجم؟ فقال: نفضحهم ويجلدون. فقال عبد الله بن سلام: كذبتم، إن فيها الرجم. فأتوا بالتوراة فنشروها، فوضع أحدهم يده على آية الرجم فقرأها ما قبلها وما بعدها. فقال له عبد الله بن سلام: ارفع يدك. فرفع يده فإذا فيها آية الرجم. فقالوا: صدق يا محمد، فيها آية الرجم. فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجما. قال عبد الله: فرأيت الرجل يحنو على امرأة يقيها الحجارة.
Man rahimahullah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, babu qaulillahi ta'ala ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Allah madaukake ce waɗanda muka ba su littafi, atainahum alkitaba, ahlul kitab kenan, ya'rifunahu, damirin yana komawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wato kamar ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda sun san ƴaƴansu. Mutum ya san ɗan da ya haifa, ka san sunan shi, ka san yadda ya girma, ka san ɗabi'unsa, ka san shi matsoraci ne, ka san shi jarumi ne, ka san mai haƙuri ne, ka san to haka ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum, sai dai wani sashi daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, lalle suna ɓoye gaskiyar, wa hum ya'lamuna, alhali sun san da ita. Wannan wato kissa ce wato na wanda ya faru tsakanin Abdullahi ibn Salam da Umar radiyallahu anhu. Umar ya tambayi Abdullahi ibn Salam cewa shin ka san manzo sallallahu alaihi wasallam? A ta'arifu Muhammadan kama ta'arifu ibnak? Shin ka san Muhammadu kamar yadda ka san ɗanka? Tunda kai ahlul kitab ne, Qur'ani ya ce kun sani. Sai Ibn Salam yana cewa na'am wa akthar, eh, na san Muhammad kamar yadda na san ɗana, bal fiye da haka. Nazala al-aminu minas sama'i bina'atihi fa'araftuhu. Aminu Jibrilu ya sauko daga sama da alamunsa, a nan na gane shi. Wa innani la adri ma kana min ummihi, amma ɗana ban san abin da ya faru daga gyatumarsa ba.
Allah.
Ko kuwa ai sai kiyama ta tsaya tuku za a ga fallasa. Wani ya yi suna, ashe ba ɗansa ba ne. Kuma yana tsakanin 'ya'yanka ɗin ne fa, wannan naka ne, wannan naka ne, wannan ba naka ba ne, wannan naka ne, wannan naka ne, wancan ba naka ba ne, kuma duk a sunan 'ya'yanka suke. Me yasa? Saboda gyatumarsu ta hayince ka. Shi yasa yake cewa lamarin mata ba za a sani ba. Allah ya kare su.
Amin.
Malam rahimahullah ya ce حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن اليهود جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. يهودا وسنزوج النبي صلى الله عليه وسلم فذكروا له، سكا أنبتا مسا cewa anna rajulan minhum, wani daga cikin su, wamra'a, da wani wata mata, zanaya, sun yi zina. Saboda haka a ɗauki mataki akan su kenan ko zanaya, sun yi zina. Faqala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ma tajiduna fit tawrati fi sha'nir rajm, me kuke samu ne a cikin attaura game da sha'anin rajm? Shin akwai shi a cikin littafin ku ko babu? Na'am. Me zai faru? Faqala, sai ɗayan su ɗin yake cewa nafdahuhum. Faqala khata kenan tabai. Na'am. Faqalu, sai suka ce, shine ya fifita, nafdahuhum wa yujladun, za mu kunyata su sai kuma a yi musu bulala. Nafdahum ay nakshifu masawihim, a bayyana su cikin mutane wani lokacin, ko kuma a bayyana tsiraicin su, a bar su tsirara ana ganin su, sannan kuma a yi musu bulala, shikenan magana ta kare. Ko kuma a kunyata su a inda ba a san suna yi ba, a zo a tsaye da su a ce to kun ga wa'annan, a kai su fada a ce ga ku zo ku ga wa'anda suka yi zina, a tara mutanen gari sai su zo su kalle su, sai kuma a yi musu bulala. Wa yujladun ko? Thumma yujladun. Fa qala Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam ya ce kadhabtum, kun yi ƙarya. Inna fiha ar-rajmu, a cikin at-taura akwai rajm, akwai inna fiha, a cikin at-taura akwai ar-rajm. Fa ataw bit-taurati, sai suka zo da at-taura.
Kul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin kenan. Sai aka zo da Taura, fa nasharuha, suka buɗe ta za a karanta. Fa wada'a ahadum yadahu ala ayatir rajm. Kaga a gaban annabi fa, sai ɗayan su ya ɗora yatsansa, ya ɗora hannu akan ayar rajmu din, ya tare wajen. Irin za a da karanta mu gani, ashe sai ya tare aya. Duk wanda bai son gaske haka ne. Duk littafin da za a ce ba za a buɗe a karanta ƙarara ba, akwai abin da ke akwai a ciki. Akwai irin wannan ɗin ai a wasu addinan ma akwai a ƙungiyoyi da suka bar hanya a cikin addinin musulunci ma akwai. Akwai wasu littattafan da ba a karantawa ba, ko yake karantawa ba. In ka karanta ka fasara kuma a ce ba za ka gane ba. Eh, ba larabcin ba ma, kai zahiri larabcin kake karantawa, akwai baɗininsa. Lahu babun ne ai batinu fihi. Sai gashi nan ya ɗora hannunsa akan ayar rajamu, fa qara ma qablaha wa ma ba'daha. Sai karanta aya kafin ayar rajamu din, kuma sai tsallaka ya karanta ayar da take bayan ayar rajamu din, sai aka bar wannan. Fa qala lahu Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam ya ce a'a, irfa ya daga hannunka. Fa rafa yadahu, sai daga hannunsa. Fa idza fiha ayatul rajm, sai ga ayar rajamu qarara. Fa qalu, sai suka ce sadaka ya Muhammad, fiha ayatul rajm. Wallahi Muhammadu, Abdullahi bin Salam ya faɗi gaskiya, akwai ayar rajm. Kaji tabarmar kunya kenan. Suka yadda a hakan. Fa amara bihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farujima. Annabi sai umarce su, ya ce a jefe su, sai aka jefe su, da matar da mijin duk suka aka jefe su. Qala Abdullahi, Abdullahi ya ce fara'aytu ar-rajula yahna'u 'ala al-mar'ati yaqiha al-hijara. A wani lafazin yajna'u. Naga wannan shi namijin yana sunkuyawa, yana kare matar daga jifan da ake mata. Ana jifan su din, shi ba wai zafin sa ba, ita din yake tarewa daga jikinsa wai kar a jefe ta. Wannan menene, tausayi ne ko soyayya ce ko menene ma, wallahu a'lam. Na'am. Wadih. Wannan kenan, su Yahudawa sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi a cikin littafin su akwai shi, kuma abin da a cikin littafin su din Annabi ya sani. Wasu malaman suka ce a'lamahu Allah bima fi kitabihim, Allah ne ya sanar da shi abin da cikin littafin su. Wasu kuma suka ce a waɗanda suka musulunta cikin Yahudawan su ne suka bai Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa eh, akwai a cikin littafin su din ma haka. Fa in ja'uka fahkum bainahum aw arid anhum wa in hakamta. Saboda haka ne hukuncin idan wanda ba musulmi ba ya zo wajenka don neman hukunci akan wata mas'ala, a zamanka na musulmi, to in za ka yi mar hukunci, ka yi masa hukunci da littafin Allah.
Na'am.
An baka zaɓi, in kuma ba haka ba ka ce a'a, ba zan yi ba, a warid anhum kenan, ka juya musu baya, ka bar su su yi tafiyarsu. Wasu malaman suka ce wannan ayar shafaffiya ce da ayar wa anihkum bainahum bima anzalallah.
Na'am.
Wannan umarni ne kai tsaye, ba zaɓi. Suka ce wasu ɗin kenan, ba duka ba suka ittifaki. Ko yau in aka zo maka sai ka yi musu hukunci da littafin Allah, in sun yarda su ɗauka, in ba su yarda ba su yi tafiyansu. Na'am.
قال رحمه الله: باب سؤال المشركين أن يريهم النبي صلى الله عليه وسلم آية فأراهم انشقاق القمر. قال حدثنا صدقة بن فضل قال أخبرنا ابن عيينة عن ابن نجيح عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: انشق القمر على أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم شقتين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشهدوا.
Na'am, wasil.
قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا يونس قال حدثنا شيبان عن قتادة عن أنس بن مالك وقال لي خليفة قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه حدثهم أن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية فأراهم انشقاق القمر.
Man rahimahullah ya ce babu su'alil mushrikina an yuriyahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wato babin da yake nuna mana tambayar da mushrikai suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya nuna musu wata aya, an yuriyahum aya, wato wata mu'jiza khariqa lil ada, ba aya na tilawa ba, wata alama da take nuna cewa shi annabi ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam fa arahum min shiqaq al-qamar, sai nuna musu tsagewan wata. To amma da suka gani fa me ya faru a suratul qamar? Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu wa kadhabu wa tabu ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi. Duk lokacin da aya ta zo musu haka suke. To gashi sun nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu aya. Annabi ya roki Allah, Allah ya kawo musu ayar tsagewan wata. Suna ganin wata a sama, sai waya ta gashi nan wata ya sauko ya tsage biyu, ɗayan ya zo kan dutse Abi Qubais, ɗayan ya zo ya zage wani dutse. Gashi sun ga watan tsakanin watanni, wata biyu, wata da ya tsage sun ga dutsen a tsakanin, gashi nan wannan rabi wannan rabi. Sannan ya je ya koma ya je ya haɗu ya tsaya. Da suka gani sai suka ce kai, lamarin Muhammadu ya girma, sihirinsa har sama. Ka duba, su suka nema aka kawo musu. Shirya daga Allah ce. Shi ne Allah Maɗaukaki ya kawo wannan aya don ya bayyana mana ƙiyama ta kusa saboda wata ya tsage. Iqtarabatis sa'a, tashin ƙiyama ta kusa tunda wata ya tsage. Ai aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam alamar tashin kiyama ne. Alamatu sa'a, bi'thati wa mauti, aiko ni alama ce ta kiyama, don la nabiyya ba'di, tunda shine na ƙarshe, kaga gaban kiyama ce. Malai ce haddathana Sadaqah ibn al-Fadl, na'am, al-Marwazi kenan, ya ce akhbarana ibn Uyayna Sufyan, ya ce daga Ibn Najih, daga Mujahid, daga Abi Mu'tamir, daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an qala, ya ce in shaqqa al-qamaru ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shaqqaini, wata ya tsage a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsagewa biyu, gashi nan sun rabu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashhadu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku shaida na kawo muku ayar. Sun gani, amma kuma wanda Allah ya so shi da shirya ne ya gane. Malik hadathana Abdullah ibn Muhammad qala hadathana Yunus qala hadathana Shayban an Qatadata an Anas bin Malik qala li Khalifa wa qala, wannan ba magana Anas din ba ne, an Anas bin Malik ya tsaya, wa qala li Khalifa, wannan kuma magana ce daga Imam Bukhari, Khalifa ibn Khayyat kenan, an Yazid ibn Zurai ya ce na hawala al-isnad, ya ce daga ya ce haddathana Sa'id an Qatadata an Anas bin Malik radiyallahu an annahu haddathahum, Anas ya zantar da su cewa qala, ya ce anna ahla Makkah sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su mutanen Makka sun tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam an yuriyahum aya, ya nuna musu wata aya, fa arahum inshiqaq al-qamar, sai annabi ya nuna musu tsagewan wata. Na'am.
قال رحمه الله: حدثني خلف بن خالد القريشي قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن عراك بن مالك عن عبد الله بن عبد الله بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن القمر انشق في زمان النبي صلى الله عليه وسلم.
Malai yake cewa حدثنا خالد بن خالد القرشي قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن عراك بن مالك عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن القمر انشق في زمان النبي صلى الله عليه وسلم. ابن عباس يتي وتا يا تsage a zamanin النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. نعم. Na'am, amma amar hadisin da muka wuce? Na'am.
قال رحمه الله: باب. قال حدثني محمد بن مثنى قال حدثنا معاذ قال حدثني أبي عن قتادة حدثنا أنس رضي الله تعالى عنه أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة، ومعهما مثل المصباحين يضيئان بين أيديهما، فلما افترقا صار مع كل واحد منهما واحد حتى أتى أهله.
Malai ya حدثنا محمد بن مثنى ya حدثنا معاذ قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, wasu mutane biyu cikin sahabbai sun fita wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, min indi Nabi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin mudlima, a cikin dare mai duhu, babu wuta, babu ran abin nan, babu wata, ba hasken wata, sannan kuma ga tsananin duhu, ba su da wata fitila, kuma a wajen Annabi suka fita saboda nuna darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam da karrama shi. Wa ma'ahuma mithlul misbahain, sai gashi Allah ya musu kamar fitilu biyu, sai aka haska musu gaban su suna tafiya. Yudhi'ani, suna haska musu, baina aidihima, gaba gare su suna tafiya. Yayin da suna tafiya, falamma iftaraqa, yayin da suka rabu, tunda kowa gidansa daban ne, kun kama hanya kuka tafi a junction, kaga za ku rabu. Yayin da suka rabu, sara ma'a kulli wahidin minhuma wahidun, kowannen su ya zama yana da wani haske ɗaya, wannan ma da haske ɗaya, haka haske ya haska masa har ya je shiga gidansa, wannan ma ya je shiga gidansa. Kamar in yau gwamna ya riƙe ka ko shugaban kasa ya riƙe ka, dare yayi, a lokacin akwai curfew, sai a ce za a baka escort ko a baka escort har su raka ka gida. To gashi nan Allah ya ba su escort har wato gida, har suka je suka shiga gidan su, hatta ata ahla, kowanne har sai da ya zo wato gida wajen iyalansa. Ina ganin lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu. Allah ya ba mu fahimtar sunna, ya ba mu ikon aiki da ita, ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ƴan uwanmu da suke son mu da alkhairi a ko ina, Allah ya nuna musu alkhairi, ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Wanda suke nufin mu da sharri kuma, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.